Alƙur'ani ba. A cikin wannan wanda suke magana nan akwai wanda ke cewa ai ba mu san Alƙur'ani ba, kuma shi wai shi ke so a gane ya san Qur'ani. Kai da kake ƙaryata Qur'ani, kai ne ka san shi? Mu da muke gaskata Qur'ani, mu ne mu san shi ba? Daga Allah ya ce wa annabi baka san gaibu ba, ba dan da isa shafe ta. Idan kuna da hujja, ku kawo mana aya ɗaya ko hadisi ɗaya. Da ba mu addini mu kenan aya hadisi. Duk wanda yake bin manzo Allah ba shi da abin da ya fi aya hadisi. To idan kuna so ku ƙaryata mu, to ku kawo aya da hadisi. Babu. Dan ka ku wahala da researching, wallahi babu. Daga farkon hadisi zuwa ƙarshe babu hadisin da ya ce annabi ni na san gaibu, babu. Daga ayoyin Qur'ani na farko zuwa ƙarshe ba inda Allah ya ce annabi ka san gaibu, sai dai guraren da ya ce annabi baka san gaibu ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد مولى الثقلين المبعوث رحمة للعالمين. ‘Yan uwa, kamar dai yadda kuka saurara, a bisa adalci ba ma ɗauko magana wani mu ce ya faɗi, sai dai mu ɗaura ku saurara ku ji inda ya faɗi da lokacin da yake faɗi, ba audio ba bidiyo, wanda babu wani abu na sharri ko ƙarya a ciki. Wannan bawan Allah, kamar yadda kuka saurara, yana magana akan cewa babu wata aya wadda Allah subhanahu wata'ala ya nuni cewa annabi ya san gaibu, amma akwai ayoyi da yawa waɗanda annabi Allah ya ce bai san gaibu ba. Ya ce kaf ƙur'ani duka babu, kan ma a sha wahala, kaf hadisai duka babu, to kar ma a sha wahala. Yana jin haushi in aka ce bai fahimci Alƙur'ani ba. Kuma shi fa jahilci jahilci sunan shi. Ba yanda za ka fita daga cikin jahilci sai ran da ka sani. To duk lokacin da baka sani ba, ba cewa ake babu ba, wannan gyara ne. Cewa ake ni dai ban gani ba, amma wanda ya gani ko ya sani da Allah ya zo ya mun bayani. Idan aka zo maka da bayanin ka ga baka gamsu ba ko ka tabbatar da ƙarya ne ba haka ba ne, to daga nan sai abin da kake faɗi sai ya tabbata, sai ka samu ƙwarin gwiwa na cewa babu. Amma abin da baka san komai a ciki ba, ƙur'anin da kake fassara alfaz baka san ma'anihi ba, duk wasu ma'anonin Alƙur'ani ka jahilce su, da wannan kake iya bugan ƙirji ka ce babu kaza. Na'am, duk da cewa mun tura wa wannan bawan Allah saƙo na farko akan hadisi ya fito ya tabbatar mana da shi, amma har yanzu mun gagara gani, mun gagara ji ta kowace hanya, sai dai wasu zantuka da wasu surutai na shiririta wanda kwata-kwata ba su dace da ma'abocin ilimi ba. Abinda aka tambaye ka akan ilimi, abin da yake daidai shine ka fito ka faɗi wannan tambayan da aka maka kawai ka wuce gurin, saboda al'umma wanda suke ganin kuma ana wannan ne saboda neman suna kamar yadda suke faɗi. Astaghfirullah. Ku dawo ku gyara zuciyanku ƙwarai, ku gane cewa ba shaksiya muke wannan aikin ba, abu ne wanda addinin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana, akan shi muke wannan. Kuma ita gaskiya ana so ka faɗe ta ko a karan kanka, balantana ɗan uwanka ko abokinka. Wannan bawan Allah da zai zo ya fahimci gaskiya, ba a kowace gaba ce ake ja da shi ba. A'a, a gabar da aka samu saɓani a nan ake magana. Inda aka haɗu ana haɗe a ma'ana da duk abin da ake kai. To amma kun ma kasa fahimtar ina aka dosa. Neman suna ake, neman ɗaukaka ake, kuma da wannan bawan Allah. To da ma shi ya faɗa, da ma shi ya faɗa. Amma tun da ku ne kuke faɗi, shi kenan babu wani abu. Idan ma hakan ne to babu komai. Amma Allah ya sa ku dinga gane saƙon da ake so ku fahimta a cikin wannan saƙonni da ake turawa. A cikin ayoyi wanda wannan bawan Allah yake kalla a matsayin Korewa annabi gaibi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan bidiyo da ya yi. Idan mun kyautata masa zato, wannan ayar yake tsinkayar da al'umma, aya ta 50 cikin Suratul An'am, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi cewa: Bismillahir rahmanir rahim. قل لا أقول لكم إندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون. صدق الله العظيم. Wannan ita ce ayar da wannan bawan Allah yake irshadi a kanta, yake nuna wa mutane cewa ita ce aya a wannan bidiyon kenan, duk da akwai wasu ayoyin, amma wannan ita za mu ɗauka tun da ita ya nuni da ita a wannan bidiyo nashi, saboda adalci daki-daki. Bari mu kalli ayar mu ji me malamai suka fassara, me abin da Allah yake nufi. Mu ji wannan ayar tana korewa annabi gaibi ne ko tana tabbatar mishi da gaibi, kafin mu kawo ayoyin da kuma suka tabbatar cewa annabi ya san gaibi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake so ku gane, Alkur'ani da masu hankali yake magana, ba molanka ne a cikin Alkur'ani ba. Wataƙila malam da ya kalli aya ta 48 da aya ta 49, da ya fahimci aya ta 50, kuma bayan ya biya aya ta 50, da ya je ƙasa ya karanta aya ta 51, da ya gane abin da Ubangiji yake nufi da wannan aya da cikakkiyar ma'anarta, kafin ya fara ɗauko ta cikin hujja a matsayin korewa annabi gaibi sallallahu alaihi wasallam. Bari mu ji me malamai suka fassara wannan ayar, tunda an ce mu da ka muke fassara Alkur'ani, muna fassarawa ne da ka. To bari mu ji ga tafsiri na Ibn Kasir, wanda ya fassara wannan aya ta 48 cewa: wa ma nursilul mursalina illa mubashirin wa munzirin faman amana wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Yace wa qawluhu, cikin faɗinsa Ubangiji maɗaukakin sarki, wa ma nursilul mursalina illa mubashirin wa munzirin, ay mubashirina ibadallahi almu'minina bil khairati wa munzirina man kafara billahi an-nikmati wal uqubat. Yace abin da Allah yake nufi a nan shine ba mu aiko wani manzo ba face ya zo ne don ya zama mai bushara da gargaɗi zuwa ga bayin Allah. Aikin manzo kenan, bishara da kuma jan kunne ga bayin Allah akan cewa Allah yana da rahama, sannan Ubangiji yana da azaba. Ga abin da za su yi su haɗu da rahmar Allah, ga abin da za su kauce su kauce wa azabar Ubangiji. Wannan shine aikin kowane manzo. Ya ce faman amana wa aslah, wanda ya yi imani da abin da aka saukar wa manzon nan, ya yi aiki na gari, ai faman amana qalbuhu, wanda zuciyan shi yayi imani, bima ja'u bihi, daga abin da wannan manzanni suka zo da shi, wa aslaha qalbahu, ya gyara zuciyansa din, bittiba'ihi iyahum, cikin biyayyarsa ga su wannan manzanni da Allah ya turo, to fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu wani tsoro a gare shi ko firgici. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da faɗi a aya ta 49 cikin Suratul An'am dai, kafin mu zo aya ta 50, inda yake cewa: wallazina kazzabu bi ayatina yamassuhumul azab. Lallai kaga waɗanda suke ƙaryata ayoyinmu, azaba za ta shafe su, bima kanu yafsukun, daga abin da suka kasance suna aikatawa na fasikanci. Me fasikanci anan? Ibn Kasir ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, kaga waɗanda suke karyatawa da ayoyin Ubangiji, ya musuhumul azabu, lallai azaba za ta shafe su, bima kanu yafsukuna ay yanaluhumul azab. Yace azaba za ta riske su, za su samu azaba, bima kafaru, daga cikin abin da suka kafircewa, bima ja'at bihi rusul, cikin abin da manzanni suka zo da shi, wa kharaju an awamirillah, suka fita daga cikin umarnin Allah, wa ta'atihi, da biyayya gare shi, wartakabu maharimahu, suka dinga aikata abubuwan da Allah ya haramta, wa manahiyahu, da abin da Allah ya hane su baki ɗaya.
Waɗannan su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar wa lallai azaba za ta shafe su. A nan idan ka fahimci aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin da ya tabbata na cewa shi rasulu ne, rasulu ne, rasulu ne, Allah ne ya aiko shi. Ma'ana annabi yana faɗin iya abin da Allah ya ce ya faɗi ne, kamar inda can Allah yake faɗa, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka, isar da abin da na saukar maka. Wani ayan Allah subhanahu wata'ala yake cewa ma ala rasulu illa al balag, shi manzo ba shi da komai face ya isar da iya abin da aka ce ya isar. Faɗi abin da aka ce ka faɗa ba shine yake nuna iya abin da aka baka ba kenan, ba shine yake nuna iya abin da ka mallaka na sani ba kenan. Kai tsaye sai aya ta 50, wadda ita ce muhalli shahid akan ayar da suke ɗaukowa suna hukuntar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san gaibi ba da wannan aya. Cikin Suratul An'am aya ta 50, Allah subhanahu wataala yake cewa qul la aqul lakum indi kaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqul lakum inni malakun in attabi'u illa ma yuha ilayya qul hal yastawi al-a'ma wal basir afala tatafakkarun. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa cewa qul la aqul lakum indi kaza'inullah, gaya musu ni fa ban ce muku taskokin Allah a hannuna suke ba, ai lastu amlikuha, ba ni ne wanda na mallake su ba, wala atasarrafu fiha, ba na yin yanda na so da ita, ba na tasarrufi da ita saboda ba tawa bace, ta Allah ce. Wannan babu wani gubar a cikin nan gurin. Da gaibi da abin da ba gaibi ba, da khaza'in da abin da ba khaza'in ba, din na Allah ne. Yana ba wa wanda ya so ne ya yi ikon da ya so da ita gwargwadon yadda ya tsara mishi ko yadda ya bashi. Wannan ba wani gubar a ciki. Ya ce wala a'lamul gaiba, ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wala aqulu inni a'lamul gaiba, ni ban ce muku na san gaibu ba. Inna ma zaka min ilmin lahi azza wa jalla, ilimin gaibi abu ne wanda mamallakinsa shine Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da buwaya. La attali'u minhu, bana leƙa, bana tsinkayar komai a cikin wannan ilimi na Allah, illa ala ma attala'ani alaihi, face abin da Allah nan ya nuna min ya tsinkayar da ni gare shi, shi nake faɗi. Abin da Allah ya nuna shi na sani, abin da Allah ya ce in faɗi shi nake faɗi, sallallahu alaihi wa sallama. Wala aqulu lakum inni malakun, ban ce muku ni mala'ika ba ne, ai wala adda'i anni malakun, ban yi muku da'awar da cewa ni mala'ika ba ne. Inna ma ana basharun min albashari, ni mutum ne daga cikin mutane, yuha ilayya min Allah, wanda ake min wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla mai girma da buwaya. Sharrafani bizalika, Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya sharrafa ni, ya ɗaukaka ni da wannan, wa an'ama alayya bihi, yayi min ni'ima da shi. Walihaza, da wannan ne ya ce in attabi'u, idan kuka ga na bi wani abu to illa ma yuha ilayya, ba komai ba ne face abin da aka yi min wahayi. Duk abin da kuka ga na faɗi ko na zo da shi abu ne wanda Allah ya ce in faɗi ko ya nuna min ko ya tsinkayar da ni shi. Ay lastu akraju anhu qaidu shibrin wala adna minhu, ban isa in ciro wani abu wanda ya gutsire daga cikin wannan abin na Allah ba face abin da Allah ya tsinkayar da ni ko ya nuna min in cira. A wannan babu wani saɓani a nan gurin cewa da mu wanda muka tabbatar da cewa Annabi ya san gaibi da wanda suke da'awar bai sani ba, kowa yana da yaƙinin cewa Allah subhanahu wata'ala shine wanda yake sanar da Annabi gaibi. Mahallin shahid a nan gurin abin fahimta shine Annabi a wannan aya a tafsiri na Ibn Kasir ya tabbatar da cewa yana sanin abin da Allah ya sanar da shi na gaibi. Wannan abu da Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunan shi gaibi ne. Yanzu da Allah ya sanar da Annabi, da adalci ya zama kuma Annabi bai sani ba. Kamar yadda muka faɗi zan maimaita, da gaibu da abin da ma ba gaibu ba daman na Allah ne. Babu wani abu, kullum min indillah, komai daga Allah yake, Komai daga Allah yake, da gaibu da abin da ba gaibun ba da koma menene na Allah ne. Duk lokacin da ake maganar gaibi, magana ake ta bayi, ta halitta, ba Allah ba. Shi Allah bai da gaibi, ba abin da Allah bai san shi ba. Magana ake ta bayi, ku dama ba ku sani ba. To abin da Allah ya sanar da ku ɗin nan, kafin ku sani wa ya sani? Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya riga yi kowa sanin abin da Allah ya tsinkayar da shi, sannan yana faɗin abin da Allah ya ce ya faɗi. Wannan ba shi yake nuna iya abin da aka sanar da manzon Allah ba kenan sallallahu alaihi wasallama. Na'am, kai tsaye mu je ayar da take tsinkayar da mu cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibi, kamar yadda Allah yake ba mu labari cikin suratu Yusuf a tafsiri na Ibn Kasir, inda yake cewa zalika min anba'il gaibi nuhihi ilaika. Zalika, ai wannan labaran duka da na baka, ai zalika allazi akbarnaka, kaga wannan labarin da na baka anhu ya rasulullahi, min amri Yusufa, na daga labarin Yusuf, wa qissatahu, da qissarsa, min al-akbar al-mughayyabati, yana daga cikin labarai na gaibu, allati lam takun ta'lamuha qablu al-wahyi, wanda baka san su ba kafin wahayi. Wa inna ma nu'allimuka nahnu biha ala ablagi wajhin, sai dai cewa ni gashi ina baka labarin shi ala ablagi wajhin, a bisa mafi kyawun fuska ta sanarwar kenan, wa adaqqu taswir, mafi ƙididdigar sawwarawa, nunawa. Ma'ana ina baka haƙiƙanin abun yanda yake kamar kana gurin abun ya faru sallallahu alaihi wasallama. Li yuzhira sadaquka, dan gaskiyarka ta bayyana, fi da'awar risala, cikin da'awarka ta wannan risala da kake yi ya Rasulullah. Yace wa ma kunta ladaihim iz ajma'u amrahum wa hum yamkuruna, ai wa ma kunta hadiran ma'a ikwati Yusuf. Ya Rasulullahi, baka nan lokacin tare da 'yan uwan Yusuf. Duk labarin nan da kake ba su, za su tambaye ka kana nan ne? A to kace ni ne na baka labari, alimul gaibi, ni Allah da na san gaibi yanzu na baka, yanzu kai ma ka san wannan gaibi ne, sallallahu alaihi wasallama. Hina ta'muru ala akihim wa ajma'u amrahum, lokacin da suka taru akan dan uwansu Yusuf, suka haɗu akan ra'ayin su jefa shi fil jubbi, a cikin rijiya, wahum yatahawaluna wa yamkaruna, suna ta ƙoƙari suna shirya makirci, bihi, a gare shi shi Yusuf, wa bi abihi, da babansa Yaqub, li yursilahu ma'ahum, dan ya aike shi tare da su, shi Yusuf din kenan. Suka lallaba Yaqub dan ya ba su Yusuf, su shirya makirci su je su jefa shi a cikin rijiya. Annabi baka gurin lokacin, amma gashi kana ba da labari. Labarin nan da kake bayarwa gaibi ne, kuma gaibin nan ni na sanar da kai. Yanzu wa zai ce to annabi bai san gaibu ba? Ga Allah ya tabbatar da annabi ya san gaibu, tun da gashi yana ba da labarin gaibu. Fa innaka ya Muhammad, domin cewa kai ya sayyidina Rasulullahi, lam tushahiduhum, baka gansu ba a wannan lokaci, hatta taqifu ala haqiqatil qissa, har ka tsaya akan haƙiƙar abin da ya faru. Wa inna ma ja'atka bi wahayin min al ilmi, lallai cewa ni ne na zo maka da wannan wahayi na ilimin sanin abin da ya faru da Yusuf da ‘yan uwansa. Yanzu mun yadda gaibu ta Allah ce, gashi ya ce ya gaya wa manzon Allah gaibu. Yanzu sahabban da annabi yake ba su labarin Yusuf, labarin me yake ba su? Ilimi yake gaya musu ko labarin abin da ba su sani ba yake gaya musu? Gashi Allah ya ce kamar kana gurin, yanda kake ba da labarin kamar kana gurin. Za a tugume ka, ya Rasulullahi, gashi dan wannan zamanin ne kai, ya aka ka san wannan? To gaya musu ni ne na sanar da kai. Shikenan hikima ta ƙare. Yanzu saboda an sanar da kai abu shikenan baka sani ba kenan? Ko wannan ba gaibi sunanta ba, ga Allah ya ce gaibi, zalika min amba'il gaibi, wannan gaibin da kace wala a'lamul gaiba, nan kuma zalika min amba'il gaibi nuhihi ilaika, gashi labarin gaibi ne nake gaya maka. Daman kuma wa ma yantiqu ne anil hawa. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratu Hud, Allah ya ci gaba da cewa a aya ta 49, Tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin. A gurguje, ita ma wannan aya kai tsaye tana nuna tabbacin cewa annabi ya san gaibi, saboda gashi Allah ya sanar, ya ce na sanar da kai gaibi. Yaqulu ta'ala li nabiyhi, Allah subhanahu wata'ala ya faɗi ga annabinsa wa rasulihi Muhammad, da manzansa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inji Ibn Kasir. Hazihi alqissa, wannan kissa da na baka, wa ashbahiha, da waɗanda suke kama da ita, min amba'il gaibi, daga cikin labaran gaibu. Kaga ba gaibu ɗaya ya sanar da shi ba, guyub Allah ya sanar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ani yana nufin min akbaril guyub, kaji ma Ibn Kasir ya faɗa ashe daga cikin labaran gaibi as-salifa, wanda suka wuce, nuhiha ilaika, duk gashi mun maka wahayin su ya Rasulullahi, ala wajiha, afsa fuskar su, ma'ana kamar kana gurin, duka abin da muka baka labari kamar kana gurin ya faru. Wajallaituha, na buɗe ma ita, na kyallara ma ita ka ganta. Kaga jallaituha, can ya ce la yujalliha, nan kuma ya ce jallaituha, mun buɗa maka, ka annaka shahadaha, kai ka ce kana kallon abun. Ai nuhiha ilaika, mun maka wahayinsa, ai nu'allimuka biha, mun sanar da kai da ita, wahayan na wahayi, minna, da gare mu, ilaika, zuwa gare ka ya Rasulullahi. Da mun wa ma yantiqu anil hawa, muna ƙara maimaitawa. Ma kunta ta'lamuha wala qaumuka ya Rasulullah, ai baka kasance ka san wannan labaran da na gaya maka ba, ko mutanenka su ce sun sani, balantana su ce a ce wani ne ya gaya maka. Dole a yarda kai manzo ne na Allah. Subhanallah. Da Allah jama'a ku fahimci ayar. Ma kunta ta'lamuha wala qaumuka, kai baka sani ba, sun san baka san labarin ba tunda baka zo lokacin ba, sannan su ma ba su sani ba, balantana a ce su suka baka labari. Dole su yadda lallai akwai mai baka labari, shine alimul ghaibi, Ubangiji. Dole ka sani, saboda masanin gaibin ya sanar da kai wannan gaibin, su kuma ba su sani ba. Yanzu su jira ka gaya musu. Wannan haka Ibn Kasir ya fassara. Gashi nan yace ai lam yakun indaka wala inda ahadin min qaumika ilmun bihaza, baka san wannan ba, wani a cikin mutanenka ma bai san wannan ba, hatta ya kulu, har ya ce, hatta ya kula, har ya ce ya san ko shi ne, innaka ta'allamtuha minhu, ya sani kai ɗin nan ka san wannan abun ne daga gurinsa. To babu wanda ya sani. Bal akbaraka Allahu, bari dai Allah ne baka labari, bai hada shi mutabaqatun lima kana alayhi al-amru sahih, wanda ya dace yayi daidai da abun da ya faru na gaskiya na daidai a wannan lokacin. Kama tashhadu bihi kutubul anbiya'i qablak, kamar yadda littattafan annabawan da suka zo bayan ka suke shaidawa da wannan bayanin da kake bayarwa. Sai Allah ya ce fasbir ala takzibi man kazabaka, ya Rasulullahi, ka yi haƙuri akan ƙaryata wannan da mai ƙaryata ka yake ƙaryata ka da cewa wannan labaran ina ka same su, ya aka yi ka sani, to ni ne na gaya maka. La ilaha illallah. Min ƙaumika, daga cikin mutanenka, wa azahum laka, da cutar wannan tasu a gare ka, fa inna sanansiruka, lallai mu za mu taimake ka ya Rasulullahi, wa nuhawwidika bi inayatina, za mu lulluɓe ka da taimakonmu da kulawanmu, wa naj'alul aqibata laka, za mu sanya kyakkyawar makoma ta zamo taka ce, wal atba'ika, da mabiyanka, fi duniya, a duniya, wal akhirah, da lahira, kama fa'alna bi ikwanika, kamar yadda muka aikata ga sauran yan uwanka annabawa, bil mursalina, waɗanda muka turo, haisu nasarnahum, lokacin da muka taimake su, ala a'daihim, akan maƙiyansu. Wannan tafsiri na Ibn Kasir ne, kamar yadda ake gani gashi nan. Aje a duba cikin Suratu Hud a ƙarƙashin wannan aya ta 49, tana tabbatar da lallai Allah ya sanar da manzon Allah gaibu. Tambayar da muke ƙara yi, duk abin da Allah ya sanar da kai yanzu da baka sani ba, kuma an sanar da kai kuma har yanzu baka sani ba ɗin kake, ko kuma ka sani? Sai mu ji bayani. Duk da cewa malam aya ɗaya ne ma, ga aya ta uku da take tabbatar da cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibi.
Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa ma huwa alal gaibi bidaninin ko bidhaninin, bida da ko za, duka akwai ruwayan da ya tabbata, wanda wancan bizanin ɗin ma ya fi yawan marawaita akan wannan harafi na za kenan, za ba da ɗin ba, wanda yana na cikin tafsiri na Al'alusi, shine Mahmud Shahab Din Abu Sana Al'alusi, tafsirin shi ya kawo wannan fassara kamar haka: wa ma huwa ai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zamirin yana koma kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, alal gaibi, akan gaibin nan da aka ce bai sani ba, wannan gaibin da waɗannan bayi suke cewa baka sani ba ya Rasulullahi, ai ma anta bidaninin, kai ba marowacinta ba ne, har gaibin ma kana ba su labari. To kai da kake ba su, ya za su ce baka sani ba? Da wannan fassara ɗin kenan. Bidaninin ai mina dhinni bi kasrati dhadi, da kisra ta zadin ɗin nan, zin yana nufin wa fatawaha, ko ka buɗe ta, bi ma'ana albukhul, yana nufin ruwa. Kai ba marowaci ba ne akan labarin gaibu. To ya akai mutumin da baya rowan abu kuma ba shi da shi? Baka san gaibu ba, annabi bai san gaibu ba, kuma ga Allah ya ce gaibun ma baya ruwanta, yana badawa. Yanzu a nan kai da ka ce annabi bai san gaibu ba, ka ce Allah ne ya faɗa, to nan ma Allah ne ya ce baya ruwar gaibi. Wa ma huwa alal gaibi, gaibi dai ita muke magana, al gaibi ɗin nan dai ita ce. Ma huwa bidaninin al gaibi, annabi sallallahu alaihi wasallam ba barowaci ba ne akan labaran gaibi ma, har su yana gaya muku. Ayoyi da suka gabata sun tabbatar da haka. Idan muka ɗauki wata ruwayar wanda ya ƙara da cewa ma ai bi bakilin, kai ba marowaci ba ne ya Rasulullahi, la yabkhal bil wahayi, baya muku rowar wahayin gaibin da Allah yake masa, wala yaqsur fi tablighi wat ta'lim, baya taƙaice muku cikin abin da a ce ga kaza zai baku ya baku wani, a'a, abin nan dai da Allah ya ce ya gaya muku gwargwadon shi yake baku, bai ƙara muku baya rage muku, sallallahu alaihi wasallam. Sai a ƙarshe sai ya ce wannan bizaninin ɗin akwai inda ya zo waƙara Ibn Mas'ud, ya ce Ibn Mas'ud wa Ibn Abbas da Abdullahi ɗan Abbas, wa Zaidu bin Sabit da Zaidu ɗan Sabit, wa bin Umar da Abdullahi ɗan Umar, wa bin Zubair da Abdullahi bin Zubair, wa Aisha da Sayyida Aisha, wa Umar da Umar, wa ibn Abi wa ibn Abdul Aziz da ɗan Abdul Aziz, ma'ana wa Umar ibn Abdul Aziz da Umar ɗan Abdul Aziz, khalifatul khamis kenan, wa ibn Jubair da Ibn Jubair, wa Urwata wa Hisham bin Jundub wa Mujahid wa gairuhum, ya ce da wani waɗannan ma gaba ɗayansu, wa minas sab'atin nahawiyan, da wasu mutum bakwai, ya ce wa Ibn Kasir da Ibn Kasir ma suna karanta shi ne bizaninin, ma'ana kai ba abin tuhuma ba ne akan gaibu, ba a tuhumar ka akan baka san gaibu ba ya Rasulullahi. Waye zai karyata nan gurin? Kai bizaninin ma ba Allah ne ya faɗa, wa ma huwa alal gaibi bidaninin, kai ba abun tuhuma ba ne akan cewa baka san gaibu ba, ka faɗa gaibu. Kai da kace annabi bai san gaibu ba, ga Allah ya ce annabi ba abun tuhuma ba ne, kana tuhumar annabi bai san gaibu ba. Gashi nan yana cikin tafsirin Alusi, ka je ka duba. Annabi idan kuma ka ce ai Ubangiji yana faɗa wa ma utitum min ilmi illa qalil, ba abin da na baku na ilimi face kaɗan a cikin ilimina, ai wani abu Allah ya sanar da manzon Allah, to shikenan. Duk da wannan magana akan Yahudawa ake lokacin da suka zo suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi, suna tambaye shi akan rai. Allah ya ce ka gaya musu cewa rai ɗin nan yana wajen Ubangiji na, al'amari ne na Allah. Wa ma utitu min ilmi illa qalil, ba abin da na baku ku sani, da Yahudawa ake, ba komai za ku sani ba, abin da aka baku ku sani dan kaɗan ne. Yana nan cikin tafsiri, malamai sun yi magana, an kawo hadisai da yawa, mai son gani ya je ya duba ƙarƙashin wannan aya zai ga maganganun da aka yi akai. In ka ce kaɗan aka bayar, in ma ka ce har da annabi, to Allah ya ce ma ban da annabi, saboda a can Allah ya ce wala ta'jal min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qur rabbi zidni ilma. Kai ka ce in ƙara maka, ko na bawa kowa kaɗan. Lokacin da Jibrilu ya zo yana biya annabi wahayi, suna yi tare da annabi, yana yi, annabi yana yi, sai Allah ya ce a'a, a nan Jibrilu ake koya wa darasi. Subhanallah, malam Allah ya ba mu haske. Akwai Ma'anan da wannan ayan yake nufi. Amma dai Allah ya ce ne in ƙara maka ilman, wanda annabi bai gushe ba a hadisi yana cewa Allah ka bani ilimi wanda zai amfane ni, kuma Allah ka amfanar da ni da abin da na sani, Allah ka ƙara min ilimi, Allah ka ƙaran sani. Allahumma zidni ilman, annabi yake faɗa, Allah ka ƙaran sani. In ka ce duka bai maka ba, ga ɗaya aya can suratul kausar da Allah yake cewa inna a'tainakal kausar. Shi annabi ba kaɗan ake bashi ba, da yawa, kausaru aksaru kenan, da yawa, mafi yawa muke baka ya rasulullahi. Akwai wanda suka fassara da wannan ma'ana. Sannan ka koma can Allah ya ce wa kana fadlullahi alayka azima wa allamaka ma lam takun ta'lam. Abin nan da baka sani ba ɗin nan, gaibun nan da aka ce baka sani ba, da koma me aka ce baka sani ba, to Allah maka na sana. Wannan abin da aka ce baka sani ba ɗin nan, koma menene din da baka sani ba kafin ne maka wahayinsa, ai abin nan da baka sani ba kafin ne maka wahayinsa, to Allah maka, ai uhiyahu ilaika, nayi maka wahayinsa ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, an maka wahayinsa. Allah maka ma lam takun ta'lam, abin nan da baka sani ba, ai an ce bai san gaibu ba jiya, to yanzu wannan gaibun da baka sani ba da koma menene in baka san shi ba, Allah maka yanzu na sanar da kai. Wa kana fadlullahi alayka, sai ya ce me? Qalila, a azima, azima. Masu ganin cewa kaɗan aka ba annabi, wani ɗan yanki aka ba annabi, wallahi za ku yi wa Allah bayani, sai kun gaya wa Allah inda ya ba annabi kaɗan. In ka ce wa ma utitu min ilmi illa qalil din, ita ma ayar mu ma yadda cewa wa ma utitu min ilmi illa qalil din, Allah ya ce wa ma mata'ul wa ma hayatud dunya illa mata'ul ghurur, ba wannan ayar ba. Allah ya ce mata'ud dunya qalilun, mata'ud dunya qalil, duniyan gaba ɗayan ta, jin daɗin duniya da abin da duniyan ta tattara, qalil, ɗan kaɗan ne, ɗan kaɗan ne. In ka ce kaɗan ɗin a sanar ma, to kaɗan ɗin dukanta duniyar kenan annabi ya santa sallallahu alaihi wasallam, balle shi baya cikin wanda aka bawa kaɗan. Inna ina kalkausar ne, alam nashrah laka sadraka ne, komai Allah ya buɗe ya zuba masa. Don haka jama'a mu shiga taitayin mu, ga ayoyi kafin mu shiga hadisai. Zan kawo gaibu guda 700 wadda manzon Allah ya faɗa, gaibu guda 700 wadda annabi ya faɗa, zan kawo ta insha Allah. Ga saƙonmu nan na amsoshinka. Kafin mu shiga hadisai, ka fara fitowa wannan ayoyin ka fassara mana da fassararka da ma'anarka, sai mu ji mu ne muka yi kuskure ko kai ne. Tabbas annabi ya san gaibin ko bai sani ba? Abinda Allah ya sanar da annabi yanzu har yanzu ya zama bai sani ba, sai a ce bai sani ba da adalci a nan gurin. Shikenan, saboda jiya bai sani ba, yanzu kuma an sanar da shi. Bai sani ba jiya, yana nan a bai sani ba, sai kuma aka sanar da shi saboda rashin adalci, kuma har yanzu matsayinsa bai karu ba saboda rashin kunya da rashin tunani da rashin sanin girman annabi da rashin fahimtar nassi. A hausance ma, jiya baka sani ba, jiya baka iya mota ba, jiya baka iya mota ba, ba za ka iya tuka mota ko ribos ba, ko nan da nan ba za ka iya ba. A baka iya ba sunanka, sai yau aka koya maka, har yanzu sunanka baka iya ba. Jiya bai san gaibu ba, ce ne baka san gaibu ba, to bai sani ba. Yau kuma Allah ya ce gashi na sanar da shi. Zalika min anba'il gaibi nuhihi ilaika, tilka min anba'il gaibi nuhiha ilaika. Duk ga su dan ayoyi ne, ko su ma mu muka faɗa ba Allah ba. Waccan Allah ne ya faɗa, wannan Allah ne ya faɗa. Yanzu malam, tunda kai malami ne, ka ɗauko kai mana muƙarana mu ji wace ce ta goge wata, wace ce nasika, wace ce mansuha, ina mai gogewar, ina wacce aka goge. Me riban ku na cewa annabi bai sani ba, bai sani ba, bai sani ba? Me riba ku? In ya sani din, me rago ku? Kuma da sunan kara annabi, wai ana tsayawa inda annabi ya ce a tsaya. Kai wannan da kana nan zamani da kai ne Sayyidina Ali, wa iyaz billah, ta yaya ma zaka zama Sayyidina Ali? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ala sabilil misal, lokacin da annabi ya ce goge sunan na min Muhammadun Rasulullah ɗin nan, goge, wallahi gogewa zaka yi, cewa zaka yi annabi ne ya ce, sai da baka san manzon Allah ba. Ai umarnin annabi, abin da annabi ya ce, gashi annabi ya ce ya goge, ya ce a'a ya Rasulullah ba zan iya ba. Kuma wannan rashin gogewar tafi burge Allah. Malam, aje a koma makaranta, a koma makaranta. Muna jiran amsa kafin mu saki sabon karatu.